Shine as-sujudu alal a'dha'i sab'a, yin sujada akan gabbai guda bakwai. Jama'a, duk wanda zai yi sujada sai ya yi sujada akan gabbai guda bakwai. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati arab, a wata riwayar ala sab'ati a'zumin. An umarce ni na yi sujada akan gabbai guda bakwai sai sun cika guda bakwai ɗin nan cif cif. Ga gabbai guda bakwai. Zan yi sujada sai ku irga gaban. Ai ta haƙuri fa da Allah, ku yi ta haƙuri. Mun san in mun wuce mun riga mun wuce, in mun zo zakka kaga ba sai mun hau kan teburi ba, inda shi kuɗi ne za a bayar. Ina so ne sujudan yadda kowa zai gani. Ana so a yi sujada akan gabbai guda bakwai. Menene gabbai guda bakwai? Wannan gaba ɗaya, wannan gaba ɗaya, ɗaya, biyu. Kenan dole in za ka yi sujada wannan tafin hannun su yi me? Ka ji ko? Gwiwa gaba ɗaya, gwiwa gaba biyu, ya zama guda nawa? Eh, huɗu ko? Nan gurin ‘yan yatsun kaɗin nan gaba ɗaya, ga wannan ma na hagu gaba ɗaya, nawa? Sai goshi da hanci. Shi goshi da hanci a matsayin gaba ɗaya ne. Shi ne suka ce duk wanda ya zo sujada ya kafa goshin kaɗai bai kafa hancin ba, to kenan bai yi sujada cikakkiya da wannan gabar ba. Daidai yake da wanda ya zo sallah sai ya Allahu Akbar ya dangale wannan hannun. Ina fatan kuna ganewa. Kenan sujada ba ta zamantowa cikakkiyar sujada sai wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan duk sai sun taba. Shine sujadar da Allah yake so bawa yayi masa. Duk duniya ba wanda ake masa wannan in ba Allah ba. To gashi nan zan yi sujada. Bismillah ya Allah. Yanzu gane na yi ruku'i, ai wannan zan yi sujada, sai a lura a gani, sai mu irga. Ga gaba ɗaya, ga gaba ɗaya, ga gaba ɗaya, ga gwiwa, ga gwiwa huɗu, ga ta wannan yatsa ta ta kafa, ga wannan kaga shida ko? Saura ta nawa? Ta bakwai, dama ita ce ta ƙarshe, shine me? Goshi da hanci. Allahu akbar. Kun ga haka? Yanzu kaga ɗaya gaba, kaga ɗaya hannu na hagu gaba, gwiwa ɗaya gaba, uku gwiwa ta da hagu, huɗu kafata ta dama na kafa ta, biyar ɗayan ma na kafa, shida ga goshi na tare da hanci fa. To wannan shine sujjadar da ake so. Kuma na muku bayani dama in an zo sujjada ana so a samu space, kada tumbi ya matse cinya haka Allah haka kana numfashi haka haka, wannan kuskure ne. Sannan wannan hannun ana buɗewa, duk mun karanta. Yana idan an zo sujada miƙewa ake haka. Aka ce manzon Allah idan ya zo sujada kamar yadda za su bar salatu Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yujafi, yasa wasu ma za ga sai sun yi haka. Allahu akbar. Ka gani? Kaga cikakken sujada kenan wannan. Kalli space din, duba, kaga ba komai a wurin. Allahu akbar. Yanzu ne bai fito ba, ga goshi da hanci ya hau, ga hannaye sun hau, ga gwiwoyi sun hau, ga wannan. Kuma aka gaya mana idan mun yi sujjada me kafar mu za ta yi? Kafar mu za ta haɗe haka haka. Kun ga waɗannan? Sai a haɗe haka, sai a yi haka. Allahu akbar. Kun gan su? Ba wai haka ba, ba kuma haka ba. Duk wanda ya sujjada ya haka, to ya sujjada akan gaba nawa? Shida. Wanda kuma ya yi haka, ta yi? Ba ta yi ba. Ko ya zo ɗora akan wani abu haka, ba ta yi ba. An gane ko? Ko wanda ya zo sujada ya haka, ta yi? Ba ta yi ba. Ko wanda ya zo ya haka, duk ba ta yi ba. Sai dai meme wannan duk larura ba za ta hana ba. Larurar ɗan adam yana iya kama. Kenan dole idan za mu yi sujada, mu yi sujada akan gabbai guda nawa? Gabbai guda bakwai. Wannan goshin jama'a dole sai ya taɓa ƙasa.
Duk larura. Akwai malaman da suka tafi akan cewa duk rintsi sai goshinka ya taɓa ƙasa. Wasu kuma suka ce a mai larura fa, mai larura yana da dama. Suka ce ai ina maganar larura. Bari ku ji kissar da zan kawo mana ta ƙarshe. Suka ce in dai gadon bayan ka yana iya sunkuyawa, to ka kai goshinka ƙasa. Abdullahi dan Abbas, sababin makancewarsa, idansa ne yake ciwo, ba shi da lafiya. Likitan wannan lokaci, Ibn Abbas, likitan wannan lokaci ya ce Ibn Abbas, kar ka kuskura ka saka kanka a ƙasa, yanayin ciwon idon kan nan ya yi tsanani. Ibn Abbas ya ce Allah ya kiyaye in zo na yi ciwon da zai hana ni sujjada, ban ga wannan ciwon ba. In ji wa? In ji Ibn Abbas.